Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Lahadi. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Aka Yi Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Assalamu alaikum masu saurare, da fatan an tashi lafiya yau Lahadi 24 ga watan Satumba. Ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasi Garba. Mutane akalla 15 sun mutu a wani harin bam da aka kai da motar ɗaukar kaya jiya Asabar a garin Beledweyne na yankin tsakiyar ƙasar Somaliya. Cikin mamatan akwai 'yan sanda biyar. Shaidun gani da ido da wasu jami'ai sun ce wata motar ɗaukar kaya shaƙe da bama-bamai ce ta tarwatse da yamma daura da wani wurin da jami'an tsaro ke duba ababen hawa, al'amarin da ya kuma ruguza gine-gine. Fashewar ta girgiza ilahirin birnin ta kuma cilla bakin hayaki sama. Da yake magana da Muryar Amurka, kwamishinan gundumar Beledweyne Umar Osman Alasau ya tabbatar da kai harin da kuma adadin mace-macen. Jami'an tsaronmu waɗanda aka raɗa musu bayanai game da motar na kan bincikenta kenan sai kawai ta tarwatse, in ji shi. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya yi banza da tayin sulhu mai sharuɗa 10 da ƙasar Ukraine ta gabatar. Ya kuma yi watsi da buƙatar farfaɗo da yarjejeniyar jigilar hatsi a kogin Bahar Aswad, yana mai kiran dukansu biyu abubuwan da ba za su yiwu ba. Lavrov ya yi jawabi ga babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a taron shekara-shekara na shugabannin ƙasashen duniya a hedkwatar majalisar da ke birnin New York. A wannan mako na harkokin diplomasiya, Ukraine da ƙawayenta na yammacin duniya na ƙoƙarin samun goyon baya a yaƙin da Ukraine ke yi da Rasha mai takala. Wannan ba mai yiwuwa ba ne ko muskala zaratan, a cewar Lavrov game da tayin sulhun da Ukraine ta gabatar. Lavrov ya ce muddin Ukraine da yammacin duniya suka zaƙe kan wannan tafarkin, to fa a fagen daga ne kawai za a iya warware wannan takaddamar. Ya zama wajibi a ceci mutanen da ke fuskantar haɗarin mutuwa sanadiyar igiyar ruwa, a cewar Paparoma Francis jiya Juma'a a Marseille, ƙasar Faransa, a wata hidimar da aka shirya don karrama masu ayyukan ceto da 'yan gudun hijira. Francis ya kira matakan hana ceto 'yan gudun hijira ɗin tsana. Yawancin lokaci 'yan gudun hijira daga Afirka da Gabas ta Tsakiya kan shiga kwararrababbun jiragen ruwa zuwa ƙasar Turai da fatan samun fiyayyar makoma a wurin ko wani wuri. Akasarinsu kan fara yada zango ne a tsibirin Lampedusa na ƙasar Italiya. Kwanan nan tsibirin ya cika ya batse da 'yan gudun hijira. Akasari masu fasa kwabirin bakin hauren kan yi watsi da su cikin jiragen a tsakiyar kogi. Shugabannin kabilar Armenia da ke yankin Nagorno-Karabakh wanda ya balle jiya Asabar sun ce ana kan aiwatar da sharuɗan yarjejeniyar tsagaita wutar da suka cimma da Azerbaijan, ta yadda ake ci gaba da jigilar kayan agaji da kuma kwasar waɗanda suka ji raunuka. Kafin nan Armeniyawan Karabakh sun sake hawa teburin shawara da jami'an Azerbaijan a garin Shusha kwanaki 3 bayan yarjejeniyar ta tsagaita wuta, wadda ta biyo bayan wata fafatawar da aka kwashe sa'o'i 24 ana yi, inda har hukumomi a Baku suka sake ƙwace yankin mai cike da tsaunuka. Ana kan aikin maido da wutar lantarki zuwa gobe 24 ga watan Satumba, a cewar jami'an Armeniyawan Karabakh a wata takardar bayani, inda aka kuma taɓo batun tattaunawa a siyasance kan makomar yankin wanda suke kira Artsakh da kuma Armeniyawan ciki wajen 120,000. Wazirin Jamus Olaf Scholz ya yi kira ga gwamnatin Poland jiya Asabar da ta yi bayani kan zargin cewa ana karɓar kuɗi wurin baƙin haure a ba su biza, zargin da ya dabaibaye siyasar Poland a yayin da muhawara kan makomar baƙin haure ke daɗa tsanani a Jamus. Wannan buƙata da Scholz ya gabatar daɗa tsanani ne na zafafan kalamai daga makwabciyar Poland a yammacin duniya. Tunda kwanan nan wasu majiyoyi suka ce Jamus ta yi sammacin jakadan Poland, sannan kuma ministan harkokin cikin gida Nancy Faeser ta yi magana da takwaran aikinta na Poland kan batun. Tun a farkon wannan wata 'yan adawa suka shiga zargin gwamnatin Poland cewa tana da hannu a wata badakala inda ake gaggauta baiwa bakin haure bizar ƙasar Poland idan suka biya kuɗi ta wasu hanyoyi ba tare da ma an tantance su yadda ya kamata ba.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Shirin VOA Hausa. Kasuwa a kai miki ne, kasuwa. Kasuwa a ƙasashe ya take, kasuwa a ƙasar mu.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan dandali mai tarin albarka ta Kasuwa a Kai Miki Dole da sashen Hausa na Muryar Amurka ke gabatar muku a kowace ranar Lahadi da sahi. To yau cikin yardan Allah Subhanahu wata'ala shirin ya kawo mu a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin fitaccun 'yan kasuwa a birnin mai suna Malam Muhammad Kabir, ya mana bayani bisa harkokinsu na yau da kullum. Ko da yake wata 'yan labari da muka samu shine har ila yau ma babu babban kasuwa da gwamnati ta amince da ita ake hada-hadar kasuwanci tun lokacin da wasu manyan kasuwanni suka ƙone a wannan yankin. Ko shakka babu, waƙa dai ta bakin mai waƙa ya fi daɗi. Gani tare da Muhammad Al-Kabir kuma za mu tattauna. Ranka daɗe, muna matukan farin ciki da samun ka a halin yanzu. Kasuwanni nawa kuke da su daga nan birnin Wagadugu a Burkina Faso? Sa'annan me ya faru? Don saboda na ga alamun yanzu haka da na zazzaga akasarin ku bakin titi kuke saye kuna harkokin ku na yau da kullum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina matukan farin ciki da samun haɗuwa da kai a wannan rana. Eh, gaskiya ne, akwai Central Market wadda ta ƙone, muka yi kaman shekara 6 sana aka gyara ta aka koma. To wahalar da aka yi na shekara 6 nan, sai aka koma wata kasuwa da ake ce ma Sankara Yari. Sankara Yari. Eh to. Wannan Sankara Yari nan tsofar kasuwa ce, kasuwan kaman awo ne na hatsi da sauran abubuwan abinci. Sai mu koma muna aikin koli can. Yanzu da aka buɗe wannan kasuwar, babbar kasuwar ta koma, gaskiya ita bata samu karbuwa kamar wannan kasuwar Sankara Yarin ba. To muna a cikinta ne wannan masifa ta faɗo mana ta wuta.
To kafin mu zo kan masifa na wuta wadda ta yi sanadiyan hatsarin tarin dukiya, ita kasuwar ta Sankar Yari kace ana sayar da kayan awo ne, na kyakkyawan zaton kayan hatsi kenan. Shin ana samun jama'a sassa daban-daban na Afirka ta Yamma suna sharakawa wurin harkoki na kasuwanci da kullum a wannan kasuwa?
Gaskiya wannan kasuwar duk wanda ke aikin kayan noma kowane iri ne a Afirka ta Yamma gaba wanda bai santa ba. Dan kasuwa ce cikakka kamar Dawanau a Kano. Na shafir da mutane masu manya-manyan tirela da suke cewa ai sun san wurin, suna kawo kaya wurin. Sanannen kasuwa ce, ba ɓoyayya ba ce, kuma cikin tsakar gari take. Kuma tsohuwar kasuwa ce za ta kai za ta hau da shekara 50, 60, tana da daɗan tarihi ƙwarai da gaske.
Ka iya ka fayyace mana cikin wani shekara aka fuskanci matsala na konewa ita wannan kasuwa na Sankar Yarin?
To gaskiya da waccan Central Market ta kore muka dawo Sankara Yari, shekarar mu 20 a ciki. Mun gyara ta, muka gyara ta, muka maida ta kasuwan zamani, ta yi kyau, ta yi tsafta, ta yi ma'ana ba kamar dai da muka same ta ba. Muka yi shaguna muka gyara ta, shekara 20 kenan. Shine ƙarshen watan 1 na Januwari ne wannan masifa ta zo mana, kamar ranar 29 ga wata ne wannan masifa ta zo mana Januwari. Ka gani, to tun watan farko har yau ga shi mun shigo cikin watan 9 babu wani abin da aka yi.
Ko kun san abin da ya haifar da wannan gobara? Sa'annan ka nuna mana irin hatsara da kuka yi wa hasatan ma kai zatin kanka bayan ka nuna mana ko wasu kayayyaki ne kake sayarwa a wannan kasuwa.
Eh, gaskiya ne, ni ina sai da kaman kayan kwalliya ne na mata. Kayan shafe-shafe, foda da sauransu, make-up da turarika iri-iri shi nake saidawa. To yanzu amma asara gaskiya sai dai ka kyassa. Dan kuɗi ma kuɗi tsaban su za ga wani ya hito dame-dame da suka ƙone ana ta fidowa tsabar su an zaka yana da fotunan su da zai iya gwada maka. Amma asaran dukiya wanda ya asaran abin da ya kai saifa miliyon 100, miliyon 60, miliyon 70, miliyon 50 ba su da iyaka. Ni nan karan kaina in zan kyasa maka abin da ne asaran Abin da ya wuce ya kai yayin sefa miliyan 20, na tabbatar da wannan.
Kun san abin da ya haifar da wannan gobara? Gwamnati ta aiwatar da bincike, ta fitar da sanarwa, ko shin ga dalilin da ya sa aka fuskanci wannan matsala na gobara daga wannan kasuwa?
Eh, gaskiya ne, wannan ba abu ne boyayye ba, abu ne sananne wanda kowa ya sani. Irin abun nan ne da suke ce mishi faraway nan, muna ce mishi faraway. Shi ake masu gini suna sanyawa wajen kamar masu yin hanya kwalta, inda tsauni yake a sanya ya fashe, ko kuma wajen gina zinariya ana amfani da shi. Shine suke kawo kasuwa ta ɓoye. Yanzu ana faɗa, amma kuma baccin ƙona kasuwa an yi bincike, an gane kowaye masu wannan sana'ai duka, an kama su, an kulle su. Da ƙarshe guda guda kowa na biya yana fita, yana biya yana fita, kamar da ƙila dai yanzu dai kuma da sun fita, mu dai ba mu sani ba gaskiya.
Bayan gwamnati ta yi bincike, wanda ya kamata a kama an kama su. Shin akwai wani mataki da gwamnati ya ɗauka da ganin an gyara wannan kasuwa kun koma?
Eh to, wallahi dai Bahaushe ce wai kare an ce ana biki a gidansu ya ce gani a ƙasa. Ba duk magana ce mu ba mu ga zafi ba har yanzu. Yanzu dai an fidda mu, an fasa kasuwa, an kwashe komai. Digin na an kwashe ta, yanzu fili take, an kulle ta. Muna ta kasa kaya kan hanya, sai dai muna cikin wai wai wai. Ko ranar Litinin ɗin ga an ce shi president da kanshi ya kirawo abin nan ɗin shugabannin 'yan kasuwa kowane na Wagadugu baki ɗaya, tantauna da su da cewa za a fara aikin kasuwancin da suke kasuwannin suke da matsaloli kaza kaza, har ya ambata sunan kasuwai. To amma dai kamar dai sharhin labarai ne, ba mu ga tabbas ba gaskiya.
Wannan ne karin farko da ya tuntube su, ko dai dama yana tuntubar su amma kuma daga baya sai ku ji shiru tamkar an shuka dusa?
A wannan ne karin farko, sai dai tsakaninmu ana haɗuwa ko mu da shugabannin 'yan kasuwa na ƙasa da sauran minista ya zo ya gani, ya yi al'aji, ya ga abun da ke ciki, ya rubuta ya wuce. To amma dai tabbas dai yanzu dai ne na farko da yi magana a kai.
To ita babban kasuwa da ta ƙone har kuka koma wannan kasuwa na sayar da kayan hatsi. Ai cikin maganan ka bayyana cewa an gyara wannan kasuwa amma bata samu karbuwa kamar yadda ita wannan kasuwa da ta ƙone a baya bayan nan ba. Ko shin ba ku yi tunanin komawa a wannan ita kasuwa da bata samu karbun ba?
Ai ta baya ta rago, yanzu kuma daɗewar da muka yi shekara 20 mun riga mun saba da can. Yanzu kuma nan wasu sun mara sun mamaye wurin. Ka gani, mun wahala shekara 20, duk kowa sai da wurin shi. Ka gani, ka zauna ba abin yi, kana neman jari, ba wani taimako gabas da yamma, kudu da arewa. Duk ɗan kadar gare ka saida. Yanzu duk shagunan mu nan da ke babbar kasuwar, ƙarshen ta duk mun ce wani da su. Baka iya koma ka ce kana da wuri wurin, kuma ita gwamnati ba za ta baka wani ba. Ka gani?
Ba wani irin matsala ne konewan kasuwannin, saboda ka nuna cewa kayi hasaran kusan saifa miliyan 20? Wani irin matsala ko kunci ya sanya ka a ciki?
Wallahi matsalolin suna da yawa. Kaga na farko dai, da Allah ya sa gwamnati ta haɗa mu baki ɗaya ta ba mu wurin za mu ci gaba da kasuwanci, da kila ba zai damu mu ba. To yanzu kuma ban dai san ko sauran mutane ba da dama koma mu kasuwar, bankuna sun ba da basussuka. To yanzu yayyo inda ake ciki, matsalar 'yan kasuwan kenan baki ɗaya. Bankuna sun tara mana hankali, kuɗaɗen suke so. To kuma ita gwamnati da manyan jami'an 'yan kasuwa babu wanda ya neman ya taimaka mana ko ya sa baki ciki a san yadda za a yi ko a rage mana bashin, ko su dai banki sun ce ba ruwan su, ba su ɗauka asara.
Isa na fahimta ku dai ne zuwa haka ake ci gaba da takura muku da ku biya ba su suka da ake bin ku da aka karɓa kenan, wato gun bankuna, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, haka ne, shine babban matsalar da ke damun duk wani ɗan kasuwan da ka sani yau. Eh, ka san abin kamar sirri ne, ba kowa ke so ya gane ba, amma muna da yaƙinin tabbacin cewa akwai matsala akan wannan.
To in na baka dama ka baiwa gwamnati shawara kan matakin da ya kamata da ta ɗauka domin ganin kun samu daman aiwatar da harkokinku na kasuwanci, ku iya ku biya basussukan ku, sa'an nan kuma a ci gaba da mai da ku inda kuke bayan an kammala ginawa. Me za ka gaya gwamnati?
Inda an samu dama, abin da zan gwada mu gwamnati shi na farko, a yi ƙoƙari da Allah a mai da a gyara mana kasuwanmu mu koma. Na biyu, su yi haƙuri da daban Kuna su sa mana ido har kowa fara aikin shi tukunna. Tunda baka da wani aiki yau, kila sai yan uwa da abokan arziki wanda ke tausaya maka, wanne ya baka buhun shinkafa, wanne ya baka dan abin da zaka ci, kai kuma kana ga jin kunya kada zuwa ce ana bin ka bashi, sai ka tattara ka sai da kadarori kana zuwa kana biya duk wata. Ka gani baka da bacci, akwai matsala mai yawa a wannan wurin. To shawar da nake son ba mu gwamnati shine da za ta yi haƙuri ta zama na garanti a gare mu, ta zama na kaman wani lauya tsakanin mu da gwamnati, ta shiga tsakanin mu har hankali ya kwanta. In za a dawo magana da ƙarshe sai a dawo da ita.
Akwai wasu abokan aikinka da kuke harkan kasuwanci da ka sani da wannan konewa na kasuwa ya yi musu illa, wani hali suka sinti kansu ciki?
To yanzu dai da yawa da sai ce kamar an zama almajirai wallahi. Ko mu da muke dan ƙoƙari mu je muka sa kan hanya, in marice ka zo wani ya zo da Allah dan taimaka man da kuɗin mai, da Allah dan taimaka da abin da zan kai gida. Tsakanin mu kenan fa, ba banda wa'ancan yan gudun hijira da suka cire gari matsalar su daban. A tsakanin mu da juna yau in dai an san zaka iya dan yin ciniki kaɗan, bayan da za a yi safiya ta zuwa marice wani bai kawo maka matsalar shi ba.
To da ma masu sauraro, mun tattauna da Alhaji Muhammad Kabir, ɗaya daga cikin masu harkan kasuwanci kenan a ɗaya daga cikin wato daɗaɗɗun kasuwanni daga nan birnin Wagadugu a ƙasar Burkina Faso muka tattauna da shi. Ni ne naku Hamza Adam, na yi muku dukkanin ku baki da fata na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shirin VOA Hausa.
Masu sauraro, kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga nasihar Lahadi.
Na kwana mu ɗan uwana, sunana Pastor Ɗanladi Jeji. Nasiha da zan ba ma ikkilisiya ko jama'an al'ummai gaba ɗaya ita ce: bari kowa ya yi biyayya ga mahukunta, gama ba wani mai iko sai dai yarda mai duka. Mahukuntan da suke nan kuwa naɗin mai duka ne. Saboda haka duk wanda ya yi wa mahukunta tsayayya ya yi wa umarnin mai duka kenan. Masu yin tsayayyan nan kuwa za a yi masu hukunci, domin kuwa mahukunta ba abin tsoro ba ne ga masu aikin nagari, sai dai ga masu mugun aiki. Kana so kada ka ji tsoron mahukunci? To sai ka yi nagarta, sai kuwa ya yabe ka, domin shi bawa mai duka ne don kyautata zamanka. Amma in kai mai mugun aiki ne, to ka ji tsoro, don ba a banza yake riƙe da takobi ba. Ai shi bawa ne na mai duka, mai sakawa mugun da fushi. Saboda haka wajibi ne ka yi biyayya ba domin gudun fushi kadai ba, amma domin lamirin kuma. Shi ne ma ya sa kuke biyan haraji, don su mahukunta ma'aikata ne na mai duka, suna kuma yin wannan aiki a koyaushe. Ku ba wa kowa hukuncinsa, masu haraji harajinsu, masu karɓan kuɗin fito kuɗinsu na fito, waɗanda suka cancanci ladabi ladabi, waɗanda suke cancanci girmamawa girmamawa. Kada hakin kowa ya zauna a kanku sai dai na ƙaunar juna, domin mai ƙaunar makwabcinsa ya cika shari'a kenan. Nasihan da zan ba wa mutane kenan a ikkilisiya na: bari kowa ya yi biyayya ga mahukunta, gama ba wani mai iko sai da yardar Allah. Mahukuntan da suke nan kuwa naɗin mai duka ne. Ubangiji ya bishe mu.
Madalla, yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan yanar ido da ake kira da cataract a turanci.
Cataract cuta ce da ke sanya yana a ido, inda a farkon cutar mai fama da ita zai riƙa ganin hazo-hazo ko ya ga wani farin abu yana rufe masa ido. Kuma cutar ta fi faruwa ne ga waɗanda suka manyanta ko kuma tsofi. Kuma idan cutar ta yi tsanani, takan haddasa rashin gani ko kuma makanta. To sai dai kuma a ƙoƙarin da Jamhuriyar Nijar ke yi na taimakawa masu fama da yanar ido, wato cataract, ƙasar tare da tallafin ƙasar Turkiya tana yin aiki kyauta ga masu fama da ita, wanda aiki ne da aka fara shi tun a shekarar 2018. Abokin aiki na Hamid Mahmud ya zanta da Dr. Bashavin Abdulrahman, wanda likitan ido ne a asibitin Agadas, ga kuma yadda hirar tasu ta kasance.
Wanga aiki na kyautar ido, gaskiya tun wajen 2018 muka fara irin wanga aiki na ido. Tunda kowane shekara sai su turo mana kayan aiki na mutum 500, wani hannun dubu mutum 1000. Sai mu yi wata nawa muna ta yi, mutane suna zawa ana musu aikin ido, aikin yanar ido kyauta. Wanda dai ya sai yana da abin ga yanar ido. Yanar ido kuma mine ne? Yanar ido wani fari ne da ke fitowa can cikin ido, yana sa gani ya rage har ya kai gani ma ya ɗauke, sai mutum ya yi kaman kawai sai haske da yake gani. Shine yanar ido. Wannan in ta hito ma mutum aka zo nan Agadez cikin ya iske wanga program ɗin ga na Turki, za a yi mishi aiki kyauta. To tsarin aikin, mutum in ya zo ya san yana da matsalar ido, ko yana ko ba yana ba, in ya zo bakin ƙofar nan suna biyan dai 300 consultation. Wannan haka ne ake ba da. Kowane maladi in ya zo 300 ne ake ba da. In suka shigo aka auna su aka ga yana ce ta ido, sai a rubuta shi cikin wata takarda wadda kamar program ne za a yi na aikin ido da za mu yi tiyata, wanda ake kowane Talata da Alhamis. Talata da Alhamis ake ma mutanen aikin yanar ido tiyata. Amma duk daga Lundi zuwa daga Litinin zuwa Juma'a ana diba ido, ana diba, ana yin consultation. Don wanda ya san yana da yanar ido, in ya zo bakin ƙofa akwai wannan dai kuɗi na consultation da ake biya, sai ya shigo da a yi mishi aikin shi kyauta.
Kamar daga lokacin da kuka fara zuwa yanzu, mutum nawa kuka ma wannan aikin?
Wanga program ɗin da muka fara na Turkiya wannan, mutum 500 ne za a ma aiki. Target kinta mutum 500. Yanzu mun fara da ja mun kai wajen mutum 108, mutum 108 da muka ma aiki yana ido. Kuma insha Allah mutum 500 ne za a ma. Kuma wanga 500 ɗin su ma in sun kare, ba mamaki in muka gaya musu wani jirgin nan na Turkiya su turo mana kuma kayan aiki da za mu ci gaba da ma mutane aiki. Kuma wannan aiki, mutanen da ke zauwa akwai 'yan Agades, kuma akwai waɗanda ma ba cikin Agades suke ba, ko wanda suke hitowa Zandar, wani Tawa, wani har Difa ma ya taɓa hitowa ya zo daga nan aka mishi yana aikin na yanar ido.
Ya za a kwatanta ita wannan cutar ta yanar ido a nan jihar Agadez?
To yanar idon nan lalle ta yawa ga mutane masu shekaru da yawa, kamar tsaki shekara 60 zuwa sama, ta yawa nan. Amma ana samun ta ga matasa, ana samun ta har ga jarirai ma. Wani bi ma samun ana ganin yanar ido, amma wajen jarirai da matasa baya da yawa kamar wajen tsahi. Kuma in ya hito wajen matasa da wajen jarirai, sai ku akwai ciwo can bayan shi, ko ciwon suga, diabetes, ko kuma wani ciwo ne can cikin jini, ko kuma wajen buguwa, mutum ya bugu da wani icce ya buge shi, ko wani yana bisa moto icce yana iya bugun shi, yana iya sa yanar ido. Amma da yawancin shi wajen tsahi ne.
Kamar ita wannan cutar, idan mutum ya kamu da ita, me take iya haddasa mishi?
Yawa, yanar ido in ta kama mutum, menene mutum ke gani? Matsalar gani ne ke rage. Mutum sai ya gani da rana ganin shi baya jin daɗi, baya gani da kyau. Da daddare ya yi jin daɗin kallo. To wannan farin ne, in ya fara haka nan har ya kai inda mutumin baya gani da kyau, in wani na nesa ma baya iya ganin shi, baya ganin huskar shi, har ya kai inda mutum sai an ɗaga mishi hannu kusan shi kamar metar 1, metar 2, sa'an nan zai ga hannun mutum. Ko kuma ya kai mutum sai hasken wuta kaɗai yake gani. Haka nan yanar ido take. To in ya kai inda sai haske kaɗai, in aka diba cikin bisa kan idon can cikin bakin nan ana ga wani fari, to ita ce yanar ido. Don in ta kawo ga wannan wuri, mutum komi ne ba ya gani. In idanuwa biyu ne duka sai an ja shi, ka gani kenan. Mutum ya ga ganin shi ya hawa ga gyagara zuwa auna shi a gani in ya kai aiki ko bai kai aiki ba. In bai kai aiki ba, akwai dalitai da ake rubuta mutum ne sai dan ganin ya dan karu.
Amma in yana ce kawai, in ta kai inda ya kamata a yi mata aiki, sai a mata aiki.
Shin mutane sun karɓi wannan zuwan a musu aikin na yanar ido? Mutane sun karɓe shi?
A wallahi mutane sun karɓe shi. Da muka zo yanzu shekara 10 nake ganga da muka zo da harin nan, mutane suna dan ba su su zo a yi musu. Duk daga an ce musu opere, shi kenan mutum ya gudu. Balle in daji. Amma yanzu fisibillahi suna zawa, tunda mun sha shiga cikin dazukan na Ayyar. Balle sa'an da minista wanga yana nan, Mano. Mano ya sha kai mu cikin dajin nan, mun ma mutane aiki. Mutane sun ji daɗi. Malaman nan in ana wannan karatu ta hajar ka je haccan muna wa mutane aikin yanar ido. Mutane sun ji daɗin shi aiki. Yanzu fisibillahi suna zawa. Suna zawa da ƙwarai ma suna zawa. In sun zo ma, daga an ce musu aiki ne, ba su tsoro, su ce sun amince. Ko wani ma na kuɗi ne ma suna so. Balle kuma yanzu ga ya ɓasa nan wabbe ne.
Kamar kuna sa mutum nawa a ini?
Bon, ça dépend. Ça dépend a ini. Kamar yanzu kowane rana can bakin koha muna ba da lamba 30. Eh, mutum 30. Amma 30 kin nan sai su kare, wanda ba su samu lamba ba sai a ce a bar su shigo. Su ma da wani sun kai su wani 20 haka. Kun banci wannan akwai wanda ake kawo mana a kote, likita ya kawo wani shi haka haka. Kai dai muna iya kai wajen mutum 50 da muke gani cikin ini.
Kamar idan mutum ya kamu da wannan cutar, me ya kamata yi?
Eh, in mutum ya kamu da cutar yanar ido, abin da muke gaya mishi, ya gudu ya zo likita. Kamar yanzu in cikin daji ne, in ya ta wajen major, major shi ya ba sai ya mishi takarda. Ko ma bai sa mai ta wajen major, inda ya gani dai har ka ido ne gani ya rage, ba ya gani da kyau, gara ya maza ya zo. Tun da cikin dazuka na wani bi akwai wannan masu na gargajiya, a yi hankali. A yi hankali. Mutum ne maza ya zo likita a sama auna shi a gani. In ya nace za a mata aiki. In kun ba ya nace, in tabarai ne kamata a rubuta, sai a rubuta ma mutum. Kenan ga kun bancin wannan ya na ido, akwai wani ciwo nan da ake ce ma jiri na ido, glaucoma, tension na ido. Shi ma dai akwai shi da yawa cikin jiha Agadez. Ko ina ma akwai shi cikin Nijar. Kenan shi ma yana sa gani ya rage. Kenan duk wanda ya gani ganin shi ya rage, gare zo likita a samu a auna shi a gani in ba tension ne ba na ido, wannan glaucoma ɗin nan, ko kuma yana, ko kuma tana kawai tabarai ne za a rubuta wannan tisita. Wala don c'est ça.
Ita wannan cutar ta yana tana kai ga rasa ran mutum?
A bien sûr. Yana in ta hito cikin idanuwa biyu ya kai inda sai mutum sai haske yake gani. Ba iya gani, ba iya taya shi kadai, sai an ja shi. Da yawa suna zawa nan ba su gani da farin shirye da su ake. Mai da aka yi musu aiki a goban sandar tasu ma barin ta suke. A gani kenan barama gashi nan aiki ne daga an yi shi a goban mutum insha Allah zai gani.
Sakaki da cutar, me za a iya haddasa wa mutum yana sakaki da wannan cutar?
Don yana in ta kai inda sai haske mutum ke gani, kuma inda ta kai sai in wani diba mai yanan ana ganin ta ga ta nan fara. Maza maza ya kamata a yi aiki. Fiske in ba yi aikin idan nan ba, in ba yi da yanan nan, idan tension zai yi ciki. Kamar yana in ta kosa ƙwarai, tension zai ido zai ɗauka, ya yi ta ciwo, ya yi ta ciwo. In ba a yi maza aka hidda wannan yana, jijiyan gani zai mutuwa. Jijiyan gani kuma iya mutuwa, in ya mutu babu yanda za a yi. A ba shi kenan sai makanta. Ga al'umma kawai a zo likita. Likita ido, akwai likita ido cikin Agades. Mutum ya zo, bai kai ba sai ya ta hawa wajen wani major ko wani. In yana so ya bi a wajen major a bashi takarda ya zo. In yana so ya zo directement. An tuka da yin harkar ido ne, a taho wajen likita ido Agades, yana nan, babu matsala.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne kuke sauraro daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka ganin shirin ya zo muku, musamman Hamid Mahmud, sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.